Premier Radio.
To ta tabbata dai kamar yadda 'yan Hausa ke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta kamar yadda ta alƙawari cewa za ta janye takunkumin yaƙin neman zaɓe ga dukkanin 'yan takarkarin shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisun tarayya. Sai dai babban abin da ke ci ma al'umma tuwo ƙwarya a yayin gangamin yaƙin neman zaɓe, akan samu rahotanni na bangar siyasa wanda tun shekara da shekaru akan samu waɗannan rahotanni, yau an kashe wani, gobe an yi ma wani rauni, wanda wannan abu baya ma kowa daɗi. Shin matasa, wace hanya kuke ganin ya kamata a bi domin a daina wancan gangami kuma domin a daina wancan banga ta siyasa? Premier Radio ta ji ta bakin wasu matasa game da wannan gangamin yaƙin neman zaɓe. Shin a matsayinka na matashi, wanne irin kira za ka yi ga matasa 'yan uwanka game da a guji shiga cikin bangar irin ta siyasa?
Eh, gaskiya wannan kira ne mai matuƙar muhimmanci, kuma matasanmu ya kamata su gane cewar ba wanda ya hana wani ya siyasa, amma ya zamanto cewa siyasa mai tsafta, ya zamanto cewa ba ɗaukan makami, ba zage-zage, ba shaye-shaye, ire-iren abubuwan da ake amfani da matasa. Ya kamata su ma su yi hankali wajen cewar yaya za a yi su fito da shugaba na gari. In ma za su ƙalubalanci wanda suke ba matasa 'yan uwansu ba, su yi ƙoƙari ya za su kawo matasa, amma ba abin da zai zamanto cewa kullum ana Allah waje da shi ba. Muka kalli ƙasashen duniya, da wahala kaga ana irin amfani da makamai da waye, kuma wanda suke sawa a yin su ya kamata matasa su fara ƙaurace musu kuma su nuna musu cewar hakan ba daidai ba ne.
Menene jan hankalinka game da 'yan uwanka matasa a game da a guji shiga siyasa irin ta banga?
Eh to, gaskiya ni a ra'ayina kusan yanzu ai jiki magayi a wajen ɗan Najeriya, musamman akan abin da ya shafi bangar siyasa. Idan muka kalli abin da yake faruwa a yanzu a Najeriya, tabbas matasa ma bai kamata a ce an gansu a wajen gangamin yaƙin neman zaɓe ba. Biyo bayan abubuwan da suka faru a wannan 'yan shekarun na dimokuraɗiyya, babu ilimi, babu ayyukan yi, makarantu yajin aiki. Ka kalla ɗan majalisar ka wanne motion ya kai akan zamanka a gida na sama da wata da watanni na rashin komawa ka jami'a, wanne motion ya je ya kai da har zai zo yanzu ya ɗauke ka ya sa ka a saman mota, ya baka adda ko ya baka kokara, wanda kuma duk a wannan abin da ake ba za ka ga ɗansa ba, ba za ka ga ƙanin matarsa ba, ba za ka ga ƙanin wannan ɗin shi ba, sai dai 'ya'yan talakawa, dai unguwannin talakawa da babu hanya, babu ruwa, babu wutar lantarki. Nan zai je ya aje mota, a ɗauki kuɗin da bai taka kara ya karya ba, wanda ba zai iya ci da kai abinci na kwana ɗaya ko biyu ba, yana neman ƙuri'ar da zaka ba shi dama ya je shekara 4 yana gasa maka aya a hannu.
Ra'ayoyin wasu matasa kenan a nan birnin Kano dangane da shirye-shiryen fara gangamin yaƙin neman zaɓe. Muna dakon ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook, wato Facebook da YouTube da kuma Twitter da kuma TikTok a Premier Radio 102.7 FM.
Premier Radio.